الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 23 ga watan Rabi'in al'awwal, ko shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana yin alamu kwanan ko? Daidai da 15 ga watan Septemba, wata na tara kenan, shekara ta 2025 miladiya. A cikin karatunmu na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Khulasatun Nurul Yaqin kenan, fi sirati Sayyidil Mursalin, wanda yake gudana a nan majalisin Umar bin Khattab, wanda yake a garin Gunka, a ƙaramar hukumar Jahun, a wannan jiha tamu ta Jigawa mai albarka. A darasin da ya gabata mun tsaya a darasi na 44. Yau kuma za mu tashi a na 45, shine annuzul bi Quba. Ya da zango da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a Quba. Shine a nan aka yi masallacin Quba. Sannan bayan wannan aka ce awwala masjid bana fil Islam ko buniya fil Islam. Sannan kuma a cikin darasin da ya za mu ji, a nan ne aka fara gina masallaci a musulunci. Gaba ta farko, malam ya ce wasalar Rasulu sallallahu alaihi wasallama Quba'a fil yawmi Thani min Rabi'in al-awwal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce zuwa Quba, ma'ana bayan garin Madina kenan, a nan Quba ɗin take. Fil yawmi Thani min Rabi'in al-awwal, ranar 2 ga watan Rabi'in al-awwal, irin wannan watan da muke ciki kenan. Al-muwafiq, wadda ya daidai da 30 min September, 30 ga watan September, a cikin wannan watan dai. Shekara ta 622 miladiya, shekara nawa kenan? Ga yanzu muna 2025, tun a shekara ta 622, yau shekara nawa kenan? Shekara 1300 da ‘yan da motsi. A hashiya malam ya ce wa haza awwalu tarihun jadid li zuhuril Islam ba'da al-hijra. Yace wannan shine farkon tarihi da ya bayyana, sabon tarihi da ya sake bayyanar da musulunci bayan an yi hijira. Fa bi hadhihi al-hijra, saboda wannan hijira ne, tammat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sunnata ikhwanihi al-anbiya. A wannan hijirar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika sunnar ƴan uwansa annabawa min qablihin, imma min nabiyyin illa ahayana min ashairihi wa adha wa hadin. Yace yawanci za ka ga annabawa ko dai ya samu wato takurawa da cutarwa daga danginsa, ashiratihi kenan, ko kuma ya bayu Ga ya samu ma abokan gaba da yawa waɗanda za su kore shi da gari. Hatta tsarra ila hijira min biladihi, har sai ya kasance ga annabi ya an kore shi, ya yi hijira daga garinsa. Min Ibrahim ila Isa alaihi salam, alaihi salatu wasalam, tun da kan Annabi Ibrahim har zuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, alaihi salatu wasalam, dukkanin su babu wanda bai hijira ba. Saboda haka hijira gadan annabawa ce. Ba'da an makasa 13 sana, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna shekara 13, mudayyikan alaihi fi Makka, ana kuntata masa a garin Makka, mamnu'an min al-jahr bid-da'wa, an hana shi bayyana da'awa gaba ɗaya. Shekara 13 annabi a cikin kunci da takura, addinin baya yiwuwa cikin daɗin rai, sai a ɓoye, sai an faki ido ake yi. Wa qad aqama bi Quba'i, ya tsaya a garin Quba 22 laila, kwana 22, baina ashabihi, tsakankanin sahabbansa yake zaune, min almuhajirin wal ansar, tsakankanin mutanen Makka da mutanen Madina, aminan mutma'innan, yana cikin aminci, cikin nutsuwa, ba fargaba, an samu nutsuwa, ana ta addini, ana girmama shi. Wa qad bana fi tilka mudda masjid Quba'in. To a wannan tsawon lokaci ne, kwana 12, anan annabi ya gina masallaci allazi wasafahu Allah bi annahu masjidun ussisa ala taqwa, shine masallacin da Allah subhanahu wata'ala ya wasafa shi, ya sifanta da cewa wannan masallaci an yi ne saboda tsoron Allah. Shine Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah ya ce والذين اتخذوا مسجدا درارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. To Allah madaukakin sarki ya ce masallaci ne wanda an gina shi akan takawa, amma an samu waɗansu gina wani masallaci a kusa da shi da Allah ya kira shi da Masjidid Dirar. In Allah ya magana sa cewa wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafariqan bainal mu'minina, yace wannan masallaci da aka gina dan ya kishiyanci na annabi, an gina shi ne dan kafirci da rarraba kawunan musulmai, ba dan addini ya ci gaba ba. Masallaci ne na Yahudawa. To annabi ya sa aka rushe wancan masallacin da aka gina bayan na Quba din, aka tabbatar da na Quba, domin shine la masjidin usisa ala taqwa min awwal yawmin, shine tun farkon zuwan annabi sai aka gina shi kuma a bisa taqwa da tsoron Allah. Wannan ya nuna mana cewa duk yadda musulmi suke so su kai ga cimma manufarsu da cimma burinsu, to babban abin da ya kamata musulmi ya fara yi, ya fara kama gurin ibada. Aga annabi yana zuwa sun yada zango kwanan su 12, amma sai da suka gina masallaci. Masallaci shine farko, masallaci shine makaranta, shine kotu, shine kurkuku, duk anan annabi abin da baya yi. A masallaci akan yanke hukunci, a masallaci akan ɗaura kafiri a jikin dirka, a masallaci ake yin shawarwari. Masallaci shine makaranta. Dama can asalin abin da aka sani makaranta shine masallaci. Yi masallaci ba wai an yi ne kawai a zuwa a sallah a fice ba. Ya zama wajibi, na daga cikin abin da ake cewa raya masallaci shine a raya shi da karatuttuka, a yi karatun Alƙur'ani, a karanta hadisai, a karanta fikihu, a karanta tarihin annabi, a karanta duk wani abu wanda addini ya ci gaba ta dalilin wannan abu. Wannan shine raya masallaci. Ba wai sharewa a yi masa ado shine kaɗai rayawa ba. Yin salloli guda biyar a cikinsa an raya shi, da kuma yin karatuttuka shine babban rayawar ma. Wannan abin da ya faru kenan a Quba. To yanzu mun zo darasi na 20 da 46. Malam ya ce abin da darasin zai karanta da mu shine alwusul ila Madina, tashin su daga Quba Da kuma wuce wasu zuwa Madina. Sannan a cikin darasin dai za mu ji awwala juma'atin fil Islam, farkon juma'ar da aka yi a cikin musulunci. Sannan awwala khutbatin fil Islam, da kuma farkon khutba da aka yi a musulunci. Malam ya ce lamma kharaja ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama min Quba'in, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Quba, qasidan al-madinati, sai ya nufaci zuwa Madina. Ahatat bihi al-ansar, gaba ɗaya mutanen Madina suka kewaye shi. Wa hum mutaqalliduna suyufahum, kowa yana rataye da takobinsa. Farihina mustabshirina, suna masu farin ciki da bushara a zuciyarsu, a idanuwansu. Zuciyarsu tana farin ciki, in kaga fuskarsu zaka ga kowa yana cikin walwala da kuma annashuwa. Wa qad adrakatuhu al-jumu'a fi tariq, sai gashi kuma juma'a ta riske su akan hanya. Fasallaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci wannan juma'a biman ma'ahu min al-muslimina, da wannan musulman da suke tare da shi a wannan lokaci. Wa hadhihi awwalu jumu'atin, wannan ita ce juma'a ta farko. Wa khutbatuha awwal khutba fil Islam, kuma khutbar da aka ita ce khutba ta farko a musulunci. To wannan ita ce sallar juma'a da aka yi ta farko bayan an baro Quba kafin a je Madina. An ce an yi ta ne a daidai wata kasuwa da ake ce mata Suku Ukazun. A nan aka yi wannan sallah ta juma'a ta farko. Wa qad kharaja, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita limulaqatihi ahlul Madina, da waɗanda suke tare da shi mutanen Madina. Wa ma'ahum an-nisa'u was-sibyan, tare da su akwai mata da kuma ƙananan yara. Wal wala'idu, da kuma yara ƙanana, ‘yan ƙanana mutsi-mutsi kenan. Ya ƙulna, suna cewa tala albadaru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'in, ayyuhal mab'uth fina ji'ta bil amri al muta'i. Wannan waƙe suke yi ne suka ce tala albadaru alaina. Aka ce badaru ne ana nufin haske, cikakken haske kenan, Badar tamam, wato kaman farin wata ya kai 15 kenan, shine ya hasken sa ya cika kenan. Suka ce tsala albadaru alaina, haƙiƙa lalle wato haske, cikakken haske ya bullo zuwa gare mu, min saniyatil wada'i, ya zo ta fuskoki waɗanda suke ababen yabo bisa ban kwana da ya daga garinsa. Wajaba shukuru alaina, to tunda kuwa haka ta faru, ya zama wajibi mu yi godiya, godiya ta zama wajibi a gare mu, mu gode wa Allah. Ma da lillahi da'in, ta yadda shi wannan wato mai kiran babu wanda yake kira in ba Allah ba, Allah kada yake kira, ma'ana yana kada ta Allah ne. Ayyuhal mab'us fina, suke cewa ya kai wannan wanda aka aiko zuwa gare mu, ji'ita bil amrin muta'in, lalle ka zo da wato lamari wanda yake na abihi ne, abin ayi aya ba ma ne, amma biyayya akan duk abin da ka zo da suka yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaɗan aka yanko daga cikin ita wannan waɗannan wannan baitoci. In ka je ka can asalin Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, zaka same ta kullun ta ita kuma da kuma sauran tarihai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan sai aka ce mutanen Madina sun tare Annabi sallallahu alaihi wasallam da mandiri suna kadawa. Shikenan wai tun daga nan waɗansu suka samu har a masallaci ma ake buga, har ma ya bar abin ya bar kan mandiri, aka samu na'urar kiɗa, piano kenan. Kawai sai a tsara kiɗan kawai shi kenan ya zama ibada yanzu, kiɗa ya zama addini. Ana yawo wai an tare Annabi da shi. To shin da aka tare Annabi aka yi wannan kiɗan, in ma ya tabbata an yi ɗin, to da aka yi tare Annabi shi kenan kullum ana yi wa Annabi in zai fito masallacin juma'a?
To amma sai da aka mai da shi ibada, kullum babban malamin in zai fito sai an buga masa, in zai koma daga gida sai an doka mar. Kuma akwai na juma'a ma, kiɗan juma'a. Mu da duk wannan ibada muka ɗauke shi. Da duk Alhamis da juma'a a makarantar mu, mu irin masu tsoron Allah nan, duk Alhamis muna gurin kaɗa bandiri. Alhamis da juma'a, wai irin mu mutanen kirki ne a cikin sauran da za a tafi gidan kallon bol, mu kuma mun tafi ibada. Kuma a ƙarshe ma mu yan haɗa wutar gasa fata, mu sai dai mu haɗa wuta a zo a gasa ta yi zaƙi. Ƙala rawi ya ce sai mun yi shari'a da akuya mun gasa fatarta. To akan wannan ne yake nan kawai aka samu aka makale aka ce ai kiɗa ya halatta, ai ya halatta ai yaban annabi da kiɗa, wanda shi ka kiɗa ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da halacci. Kawai duk inda kiɗa yake haramun ne kawai. Kiɗan da yake wanda shari'a ta halatta shi shine a ranaku guda biyu a shekara, ranar idin ƙaramar sallah da babbar sallah, shine ya halatta mata iya su ya su su haɗu su ɗan kaɗa shantu, ɗan abin kiɗan su iya su ya su, kar a ga namiji ko ɗaya abu. Kuma su ma an ce kasi tabarruj, kar a gansu ba mayafai. Amma yanzu ba za ka taɓa ganin an yi waƙa ko ta bege ba ce za ka ga a yi da hijabi ba. Haka za a gansu tsurarsu kaman godiyoyi, sun zo suna ibada. To kiɗa ba shi da halacci ko ta kusa ko ta nesa. Mata ne aka ce za su ke yi a sallah ƙarama ko babba, da kuma biki in an zo an yi. Shi ma ba a so ya zamto gidan biki ya zama kamar gidan mutuwa. An ce mata su haɗi iya su ya su da ɗan kiɗansu suke yin waƙar atainakum atainakum tuhayyina nuhayyikum. Eh, mun kawo muku, mun kawo muku, kuna muna gaida ku kuma kuna gaida mu. Shine za a ɗan yi kiɗa. Wancan yanayin da suke na Larabawa kenan. To mu kuma Hausawa haimi namu waƙoƙin masu tsafta, ba irin na da na sabo ba da batsa. To amma haka yanzu ai cakuɗewa ake gayyatowa shugaba wakilin hedan na wannan garin. Kasan kowane gari yana da wakilin hedan, shine DJ kenan. Eh, ni na akwai wanda ya fassara ya buɗa mana kalmar nan ta DJ, ai abbreviation ne ko menene? Wani da ya ce direct ta jahannama. To saboda haka wannan hi aka tara Annabi sallallahu alaihi wasallam da hi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya higa cikin garin Madina lafiya. To ga hinan za mu higa, mu tafi a darasi na 47. Malam ya ce dukulun Rasul sallallahu alaihi wasallam al-Madina, nuzulihi, hubbil ansar lil muhajirina, ukhuwatul Islam. Ine abin da zai faru a cikin wannan darasin. Ya ce shigar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina da kuma masaukinsa, yadda mutanen Madina suka nuna masa ƙauna da soyayya, suka nuna masa, suka nuna ga 'yan mutanen Makka, sannan kuma 'yan uwantakar da aka haɗa ta musulunci. Malam ya ce lamma da kalan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina, kana la yamurru baitin min buyutil ansar illa sa'aluhu an yanzila indahum. Sai da ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yanda za a ya wuce ta ƙofar gidan wani mutumin Madina face sai mutumin ya ce, ya Rasulullah, ga gidana, a sauka a gidana, ina da masauki. Shine malam ya ce wa kanu ya akuzuna bi zimamin naqati, sun kasance suna kama akalar raƙuma, fa yaqul, suna cewa da auha, fa yaqul, sai Annabi yake ce musu da auha, kubatta, fa innaha ma'muratun, ai ita an bata umarni. Walam tanzil sa'iratin hatta barakati amama dari Abi Ayyub al-Ansari, bata tsaya ko ina ba Bata gurfanar da gwiwarta ba yadda ta je ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari. Shine malam ya ce fa nazala inda Abi Ayyub al-Ansari, sai ta sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari. A inda ta sauka kuma, ta sauka ne fi dauril asfal, ta sauka ne a gurin da yake ƙasa. In gidan Abu Ayyub al-Ansari ya kasance akwai tudu, akwai kuma kwari, sama da ƙasa ne. Akwai unguwar gangare a gidansa, akwai kuma unguwar tudu. To ita kuma wannan taguwa ya ta sauka a gangare. Liyakuna arfaqu biza'irihi, domin ta zamto sauƙi ga waɗanda suke ziyarar a za su ziyarci annabi. Eh, wai don ta zamto sauƙi ga masu ziyara kenan. Shi ne malam anan a ƙasan hahiya ya ce walakin, sai dai, lam yarda Abu Ayyub al-Ansari, Abu Ayyub bizalika karamata li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai hi Ayyub al-Ansari bai yadda a ce annabi ya tsaya a ƙasa ba, shi kuma yana sama, saboda girmama annabi. Wa kana yasta'zimuhu hatta taqila ila tabaqatil ulya. Ya kasance yana ta wato kiyaye annabi sallallahu alaihi wasallam, yana girmama shi, yana karrama shi, yana tare da annabi, ya lallama annabi har sai da annabi yadda zai koma can sama, shi kuma ya dawo ƙasan, wai saboda kar a je a iyo yara ƙura, a turo annabi ƙura, kar a zubo ruwan wanke-wanke a zubo a jika annabi. Sannan kuma ya ce kar ya zo yana zirga-zirga ya dinga yawo akan annabi da iyalansa. Shi ne ce mu mu dawo ƙasa ya rasulullah, ku can sama, yadda duk zirga-zirgar da za mu yi dai za mu yi a iyana. Wa qad kana al-ansaru, mutanen Madina sun kasance yuhibbuna man hajara ilaihim. Dama haka Allah ya ce. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Su wato mutanen Madina sun kasance suna son 'yan Makka waɗanda suka iyo hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wato duk wata buƙata da mutumin Makka ya buƙata ya ce a yi masa, mutumin Madina zai masa ba tare da ya ji wani ɗar a zuciyarsa ba ko zuciyarsa ta su ba. Har ma ya kasance wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sun kasance suna ma fifita kansu, a fifita mutanen Makka akan kansu, ko da ko suna da buƙatar wannan abun. Shine Allah ya yabi wannan hali na sai ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya yaƙi rowar da take zuciyarsa, to lalle ya rabauta sosai. Ita wannan shuhha ɗin rowa ce irin bakar rowan nan wacce kana son kayan mutum amma kai naka ba ka so ya samu. Bakar rowa kenan. Shine naka naka ne, na wani kuma banza ne. To amma akwai albukulu, rowa da take eh nawa nawa ne, amma in wane ya ban ni ma zan bai, in bai ban ba kenan cina kan cinawa. To albukulu kenan wannan. Amma shuhha shine naka zaka mallake hi, wani koye ma kai ba za ka yi masa ba. To suna fifita kansu, suna fifita mutanen Makka akan kansu. Hatta innahum tanaza'u fi nuzulihim, kai har fa saɓani da cece kuce ake samu wajen masauki. Sai a ce to ni ga gidana nan na raba biyu, kai ɗauki rabi, kai ma zo ka ɗauki rabi, ga mata na nan zaɓi wacce kake so in sake ta ta yi idda, in baka kuɗin sadaki ka aure ta. Mu je gona ta nan ya fi ƙarfi, raba biyu kawai ka zaɓa. Haka suka yi ta yi. Ya raba jarinsa gida biyu ya biyo mutumin Makka, shi mutumin Madina ba wani abin ba ne a abunsa. Haka aka yi wa Abdurrahman bin Auf, shi ya ce a nuna masa hanyar kasuwa.
Saboda haka fa hakkamul qur'ata bainahum, har hukunci suke yankewa na ƙuri'a a tsakankaninsu, tsakani tsakani kenan, duk inda ta faɗa to shi kenan kai nan zaka je. Fama nazala muhajirun alal ansariyu illa bil qur'a, ba yanda za a yi kuma mutumin Makka ya sauka a gidan wannan mutumin Madina ya yi wannan ƙuri'ar. Kawai ƙuri'a ake, duk inda ta faɗa shi kenan nan ne. Idan gidan faɗinsa kudu da arewa ne, sai a zana takarda kudu arewa, sai a jefa, sai a ɗauka, sai a ce to mutumin Makka ya ɗauka, duk inda ya ɗauka shi kenan. Ko da kwa mutumin Madinan nan yake so shi kenan ya yarda. In matan ne zai saka ya aura, sai an yi ƙuri'a a kansu. In akwai fara'a, baka, doguwa da gajeriya, sai a rubuta ɗawilatun wa qasiratun, sai a yi a jefa, duk wacce ka ɗauka shi kenan, shi ya haƙura da ita. In gona ce wacce tafi inda ya fi ƙarfi da yake da inda yake kule, haka za a rubuta a jefa takardar. In an zo duk inda ka ɗauka wallahi ya haƙura. Wa yusiruna ala anfusihim kenan walau kana bihim. Kai gaskiya mutanen Ansar shine ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi mutanen Madina, ya yabi sosai. Lokacin da aka yi wani yaƙi aka ɗebi ganima aka tabe 'yan Makka suna tafiya da su, shine mutanen Madina suka ji ba daɗi. Shine suka turo wakili, ce ya Rasulallah, abin fa da aka yi ba mutane na ba su ji daɗi ba, kuma haddani bai ɓoye kansa ba, ya ce haddani. Ga ba munafurci kenan. Inda mu ne a yanzu yi gaban zai ce a ni dai ba ruwana, amma dai mutanen nawa na suna ta ƙorafi. Amma ta ya ce ni ma haddani a ciki, gaskiya muna ƙorafi, ya aka bai mutanen Makka abubuwa da yawan ba mu ba. To shi ne fa Annabi ya tara sai ce ya ku mutanen Madina, ashe ban same ku batattu ba, kuna masu abokan gaba, ta sanadiyya ta Allah madaukakin sarki ya hirya kuka dawo masoya juna. Ban same ku kun kusa faɗa wata ba na tsamo ku kaza kaza, ya ta faɗa musu abubuwa na falala. Ya ce to kuma kuna da yadda za ku, kuna da abin da za ku faɗa mun ku yi mun gori, ku ce ai an korar daga mahaifata kun karɓe ni hannu biyu. Suka yi shiru suka ƙi faɗa fa. Ya ce to abin zai bi muku daɗi a ce duk mutanen Makka sun tafi da dukiya, ku kuma kun taho da annabin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi da za a zo a mutanen Makka su ware, mutanen Madina su ware, to cikin yan Madina zan shigo. Su da ai tayin hankalinsu a tunaninsu Annabi ya biya mutanen Makka ganima, watakila bin su zai koma garinsu. Ya ce to abin da kuke tunani ba haka ba ne ba, wancan an musu ne saboda yawancinsu akwai sababbin tuba, amma aka ba su, su ne ‘yan wal mu'allafatu qulubuhum, in aka ba su yayi kenan musulunci ya ƙara jawo su kenan. Summa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama akha bainahum ukhuwatan islamiyya. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga hada yan uwantaka tsakankanin su, yan uwantaka irin ta musulunci. Ya ce wa zo, eh ga wannan ya zama dan uwanka, za ka gaje shi zai gaje ka, shikenan. Allafat qulubahum, ya hada zukatansu, wa ja'alatha kashay'il wahid, ya aka mai da zuciyar nan kamar abu ɗaya. Wa kanu ya'khuzuna bi zamamin naqa, a ba ya bace ba ko? Kaga hashiyar ba abin nan ɗinta daidai ba ko?
Hashiyar can farko ce.
Kenan.
Eh, yana jin can ba wata hashiyar can.
Eh, da ya mai da su kamar mutum ɗaya, ya mai da su uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan yan uwantaka ta ci gaba da tabbatuwa har lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da ayan nan ta wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Waɗanda suke mahaifa ta haɗa su, to su ne majibinta sahin juna, Su za su gaji junansu. Sai darasi na ƙarshe, shi ne darasi na 48. Malam ya ce hijratu Ahlul Baiti, mana al-mustada'afina, asal al-qunut. Sannan kuma aka ce a hummal Madina, ma'ana hijirar iyalan gidan Annabi da kuma hana masu rauni fitowa daga Makka zuwa Madina, da kuma asalin yin alƙunut, bakar addu'a kenan ga wanda ake tunanin azalimi ne, da kuma zazzaɓi da ya faru, humma kenan, zazzaɓi da ya faru a Madina na wata larura wadda Annabi ya ta addu'a har Allah ya kawo saukin abu. Yene malam ya ce lamma staqarra Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bil Madinati, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a Madina, arsala fi talabin man takhallafa min ahlihi, sai ya aika dan a nemo waɗanda suka makale daga cikin iyalan gidansa waɗanda ba su taho ba. Fakara jama'ahum Abdullahi bin Abi Bakarin, sai suka fito tare da Abdullahi bin Abi Bakar, dan gidan Sayyidina Abubakar kenan. Aka haɗo su suka taho Madina su ma. Wa qad mana al mushrikuna mushriku Makka ba'd al mustad'afina min as-safari, amma wasu daga cikin mushrikan Makka sun hana masu rauni fitowa, duk wanda ba shi da gata, ba shi da galihu, an hana shi wannan tafiya. Wa azabuhum azaban aliman, suka yi musu azaba, azaba mai raɗaɗin gaske, wai dan kasu zo su biyo Annabi. Fakana Rasul sallallahu alaihi wasallam yad'u lahum fi wutr al-isha'i wa salati subhi. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa waɗancan kafirai na Makka alqunut a wuturi na isha. In an yi sallar isha an tashi an za a shafa'i da wuturi ɗin nan, to a wannan ake musu alqunut, da kuma sallar asuba ba'adar ruku'i wa qablahu, bayan an yi ruku'u ko kuma kafin a yi ruku'u. A wannan lokacin ake yi wa kafirai alqunut. To waccan hashiyar da aka rubuta ga labarin ta a nan, nan ba ta ɗayan nan. Shi ne malam ya ce wa dawama hadhihi al-ukuwa an anzala Allah subhanahu wa ta'ala ulul arham. Ma dama mun yi bayanin ma wa ulul arham ba'dhum awla ba'dhin fi kitabillah. Wannan yan wantaka ta dawama ne har so yadda aka saukar da wannan aya. To saboda haka tun daga nan aka samu asalin wannan alqunut din. Shi ne malam ya ce wa hadha sababu ikhtilafil a'imma fi makanil qunut. Tun daga nan wannan shine dalilin sabanin malamai, shin a ina za a yi alqunut, bayan an dago daga ruku'u ne ko kafin a yi ruku'u? To idan alƙunutu ne wanda za a yi wa wani azzalimi, ko za a yi akan wata masifa a ƙasa, to shi sai an yi ruku'u an ɗago kafin a yi sujjada ake yin sa. In wani azzalimi za a yi wa. In kuma alƙunutu ne wanda za a yi wa ɗin ba mutum ba ne ba, wata masifa ce, wata aba ce haka ta musamman, wani bala'i ne, to kafin a yi ruku'u za a yi. A wata faɗar kuma malaman suka ce duk wani alƙunut in dai na bala'i ne, ko ma mutum ne ya jaza bala'in, ko kuma wata masifa ce haka, to sai an ɗago daga ruku'u za a yi. Amma alƙunut wanda ake yi a salatu tarawihi ko salatu tahajjud na Ramadana, to hi wannan kafin a yi ruku'u ake so a yi. Shi ne abin sabanin ya sauƙaƙa, aka ce to na Ramadan shi sai kafin a yi ruku'u ne, shi kuma na sauran salloli in za a yi na wata munasaba ta wani bala'i da ta faru, to sai an ɗago daga ruku'u za a yi. Kuma so ake liman ya yi a bayyane ana jinsa, ya fara kuma da Allahumma hadina fi man hadaita, daga nan kuma sai ya Sako duk wata addu'a ta wannan alƙunut ɗin da wanda ake so a la'anta da wanda ake so Allah ya tsinewa, sai a saka shi a ciki. To da haka annabi yake yi, yake taiwa waɗancan mushrikai na Makka da suka hana masu rauni sakat. Wa asaba kasiran min almuhajirina humma, da yawa daga cikin almuhajiruna, mutanen Makka, wato zazzaɓi ya same su. Saboda me? To a duba hashiya, ya ce li'anna hawa'il Madina, saboda ita iskar Madina, lam yakun muwafiqan lahum fi awwal al-amri, farkon lamari ba ta daidai da su ba, an samu canjin yanayi kenan. To da haka ma har yanzu in dai ka dan samu sauyin yanayi, sai ka dan yi wannan yar murar, ka samu sauyin yanayi. To baka ga ma ko sauyin abinci aka samu, akan dan samu sauyin zagayawa. Kana canza abinci ga kewayenka ya canza. Fada ar-rasul sallallahu alaihi wasallam rabbahu bi naqliha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah madaukakin sarki akan ya ɗauke wannan cuta. Fastajaba Allahu du'aahu, nan take fa Allah ya karɓa addu'a, sai kenan mutanen Makka muhajirai suka samu lafiya bajau da su ba matsala. To wannan shine abin da ya faru. Daga nan kuma tun daga nan musulunci ya yaɗu, aka yi ta addini ba ƙaƙƙautawa, addini ya kuma ya kafa saiwarsa. Kuma yanzu an zo Madina, musulunci ya kafa. To kaga kenan a tarihin fa da saura fa kenan. To yi yasa dama aka ce kulasa. Yanzu kaga dole za ka ga so ka ji a Madina akwai abubuwa da suka faru, akwai yaƙoƙi da aka yi. Kaga ba zancen yaƙin Badar, ba zancen yaƙin Uhudu, ba a yi wani bayanin na yaƙi ba ko ɗaya. Dama kulasa ce aka yi maka, an saka a hanya ne. To kai kuma mai karatu ko mai sauraro, so ake da aka ɗora ka a wannan headline, wannan kanin labarai ne, kai kuma sai ka je ka bibiya, ka bibi manyan littattafan tarihi, kai ta ganin a to bayan an je Madina me ya faru. Wannan shine abin da ake so me yi, abin da ake so shi dan uwa mai karatu ya bibiya kenan. Nan an nuna masa hanya ne kawai, sai je ta bi ya ji me ya faru. Kuma bayan an je Madina komai ya tabbata daidai, komai ya zauna, ya aka tsara gwamnatin musulunci, ya aka fara, ya aka yaƙin Badar, ya aka yi Uhudu, ya aka yi fatahu Makka, duk dai. Domin kawo ƙarshen darussukan da suke cikin wannan littafi a zagaye na biyu, shi ma sai kulasa. Watakila ta kuma he sati mai zuwa za mu yi ta, ko in Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma he a yi kulasatu dauru sani gaba ɗaya. Za a tattare duk abin da muka yi na satuttuka da suka wuce, kuma za a yi cikin minti 30 ma haka ko 40. Daga nan kuma shi ma wannan mun sauke shi, shi ma an yi katamarsa kuma. To muna fatan Allah madaukakin sarki ya dora mu akan daidai a dangane da abin da muke gabatarwa. Kurakuran mu kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.